Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar Unity TV, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya. Da farko ga muhimman kanunsu. Shugabannin kudu sun ce za su bi kadin 'yan arewa da aka kashe a rikicin 'yan SARS. Wata baƙuwar cuta ta sake kashe mutane uku a jihar Benue. Gwamnan jihar Kogi ya musanta labarin karɓar harajin burodi. A labarin ƙetare kuwa, ko Trump ya soma karaya ne akan zaɓen Amurka? A labarin wasanni, ɗan wasan Super Eagles Alex Iwobi ya ce za su gyara kuskuren da suka yi a wasan Saliyo. To kanin labaran namu kenan, yanzu ga cikakkunsu za su biyo baya tare da ni mai karantawa Suleiman Hassan. Shugabannin al'ummar Ibo mazauna arewacin Najeriya sun yi alwashin haɗa gwiwa da ƙungiyar gamayyar farar hula da ke lardin wajen bin kadin 'yan arewa mazauna kudu da suka rasu da waɗanda suka yi asarar dukiya a rikicin da ya biyo bayan zanga-zangar 'yan SARS. Shugabannin sun ce za su ja hankalin gwamnonin jihohin kudancin ƙasar nan domin a biya diyya ga waɗanda asarar ta shafa. Shugabannin al'ummar Iban sun fito ne daga jihohi 19 da ke arewacin ƙasar nan da birnin tarayya Abuja, inda suka zauna da shugabannin gamayyar ƙungiyoyin farar hula da ke arewacin Najeriya, suka kuma tattauna akan rikicin da ya biyo bayan zanga-zangar 'yan SARS da aka yi a ƙasar ta ƙyamar cin zalin 'yan sanda na rundunar SARS da gwamnatin ƙasar ta soke. Musamman ma yadda rikicin ya shafi 'yan arewa da ke kudu maso kudu da kudu maso gabashin Najeriya da hanyoyin magance hakan a gaba. Alhaji Nastura Ashir Sharif shine shugaban kwamitin amintattu na gamayyar ƙungiyoyin farar hula da ke arewacin Najeriya. Ya shaida wa BBC cewa asarar da 'yan arewa suka yi ba ƙarama ba ce. Ya ce sun tattauna da su akan yadda ya kamata shugabanninsu idan an samu matsala irin wannan su rinƙa jan hankalin mutanensu akan daina ɗaukar doka a hannunsu. Sannan kuma ya kamata shugabannin al'ummar Iban da su zauna su tattauna kan irin ɓarnar da aka yi wa 'yan arewa mazauna can domin su biya su diyya, in ji Nastura Sharif. Ya ce domin a jihar Abba ta jihar Abia kaɗai 'yan arewa sun yi hasarar fiye da naira biliyan 1. Chief Chikeze Nwogu shine shugaban al'ummar Ibo mazauna arewacin Najeriya, wadda ya ce sun yi tir da abin da ya faru kuma za su bi kadin 'yan arewa da suka yi asara a kudancin ƙasar sakamakon rikicin 'yan SARS ɗin. Ya ce abin da aka yi babu kyau, mun kuma rubuta wasiƙa cewa muna son ganin gwamna domin mu tattauna akan yadda za a biya 'yan arewa diyya. A makon da ya wuce dai, gamayyar 'yan ƙungiyoyin farar hula da ke arewacin Najeriya ta yi zargin cewa gwamnatocin jihohin kudancin ƙasar da takwarorinsu na arewa duk ba sa maganar 'yan arewa da rikicin 'yan SARS ɗin ya shafa, ballantana su saka su cikin waɗanda suke nema a biya diyyar asarar da suka yi, inda gamayyar ta yi alwashin cewa za ta tsaya wajen ganin an yi musu adalci. An tabbatar da mutuwar ƙarin mutum uku a sakamakon wata baƙuwar cuta a jihar Benue da ke tsakiyar tarayyar Najeriya. Rahotanni sun ambato ƙwararren likitan bin diddigin cututtuka Dr. Sam Ngeshi yana bayyana hakan ga manema labarai a Makurdi ranar Asabar. Yana mai cewa lamarin ya faru ne a yankin Epielo Otukpa na ƙaramar hukumar Ogbadibo ta jihar ta Benue. Da wannan adadi dai, yanzu jimillar waɗanda suka mutu sun zama 20 bayan wasu 17 sun mutu. Babban likitan ya tabbatar da cewa waɗanda suka rasu sun haɗa da maza 19 da kuma mace ƙwaya ɗaya, kuma shekarunsu sun kama ne daga 7 zuwa 40. Haka zalika a cikinsu akwai wani shugaban matasan yankin. Dr. Sam ya ƙara da cewa baki ɗaya dai an samu rasuwar mutane 20, kuma ma'aikatar lafiya ta je wurin kuma an yi nasarar kai waɗanda abin ya shafa asibitoci daban-daban, sannan an ɗauki jinin mutanen.
Kana aka aika da shi zuwa National Reference Laboratory domin yin gwaji. Ya ce amma dai suna tunanin cutar shawara ce, domin a cewarsa jihar Enugu na da matsalar cutar shawara. Jihohin Delta da Edo ma haka, kuma wannan cutar ta sha bamban game da yadda ta bayyana. Tuni dai ma'aikatar lafiya a matakin farko ta Najeriya ta ce ta fara aikin rigakafin cutar shawara a jihar Delta, bayan mutane 35 sun mutu sakamakon cutar da hukumomin suka ce shawara ce. A jihar Enugu ma an samu rasuwar mutane aƙalla 50 sakamakon cutar. Gwamnan jihar Kogi Yahaya Bello ya yi Allah wadai da sanya haraji kan kowace ƙwayar biredi da aka samar a jihar. Mataimakin gwamnan jihar Edward Onoja shine ya bayyana hakan cikin wata sanarwa da ya fitar a ranar Asabar, inda ya ce, bisa dalilai na tarihi gwamna da majalisar zartarwa ba su saka wani haraji na shaiɗanci ba. Sanarwar ta ƙara da cewa, ta yaya ma za a saka wannan haraji a kan kowane kayan abinci, ballantana ma burodi wadda iyalai da yawa ke rayuwa da shi. Mataimakin gwamnan ya ce mai gidan nasa ya ba shi umarnin ƙaryata labarin da kansa ne domin nuna muhimmancin labarin a matsayin labarin ƙarya. Kwamishinan yaɗa labarai na jihar Kingsley Fanwo shi ma ya goyi bayan harajin, har ma ya ce za a karɓe shi ne saboda kare masu gidan burodi 'yan asalin jihar. Tun a ranar 9 ga watan Nuwamba ne dai ma'aikatar kasuwanci da masana'antu ta jihar ta sanar da aniyar gwamnati ta saka harajin, inda ta ce ta ɗauki wani kamfani na musamman aiki domin taimaka mata wurin tattaro harajin daga masu gasa burodi a jihar. Sai dai an bayyana cewa tuni ƙungiyar masu gasa burodi ta Najeriya ta yi watsi da matakin na gwamnatin jihar. To sai a labarin ƙetare. A karon farko shugaba Donald Trump na Amurka ya amince da cewa watakil mulkinsa na hanyar zuwa ƙarshe. Yana mai cewa lokaci ne kaɗai zai bayyana ko zai ci gaba da zama mulki a ƙasar. A jawabinsa na farko da ya yi tun bayan zaɓen ƙasar da aka yi wadda Joe Biden ya samu nasara, Mr. Trump ya ce shi gwamnatinsa ba za ta sanya dokar kulle ga Amurkawa ba, sai dai ya ƙara da cewa bai san wace gwamnati ba ce za ta kasance a nan gaba, wannan kuwa lokaci ne kaɗai zai bayyana hakan, in ji shugaba Trump. A wani taron manema labarai da ya yi a fadar gwamnatin ƙasar, shugaba Trump ya yi jawabi ne a kan batun cutar corona da ke ci gaba da yaɗuwa a ƙasar. Donald Trump ya bayyana cewa ba zai dawo da dokar kulle a ƙasar ba, duk kuwa da halin da ake ciki. Yana mai cewa yin hakan zai shafi tattalin arzikin ƙasar matuƙa gaya. Ko da yake shugaban ya ce an samu nasara wajen samar da rigakafi da ke maganin cutar ta corona. Cutar corona dai tana daɗa zama babbar barazana a Amurka, inda a baya-bayan nan ake samun mutum fiye da 100,000 da ke kamuwa da ita a kowace rana. A baya-bayan nan an samu mutum fiye da 150,000 da suka kamu da cutar, adadi mafi yawa da aka jima ba a samu irinsa ba. Tuni dai wasu jihohi a ƙasar suka fara taƙaita wasu al'amura na rayuwar yau da kullum saboda taƙaita cutar. Har yanzu dai shugaban na Amurka Donald Trump bai amsa cewa ya sha kaye ba, a don haka ne ya ce batun mulkin ƙasar lokaci ne kaɗai zai bayyana wadda zai ci gaba da mulkarta. Tuni dai Joe Biden, wadda ya samu nasara a zaɓen ƙasar na shekarar 2020, ya yi alkawarin ɗaukar matakin gaggawa wajen yaƙi da cutar ta corona. Yana mai shan alwashin cewa zai yi aiki tare da masanan kimiyya da ƙwararru wajen yaƙi da cutar da kuma shawo kan yaɗuwarta a ƙasar cikin hanzari. Sai a labarin wasanni, inda ɗan wasan tawagar Super Eagles ta Najeriya Alex Iwobi ya bayyana cewa za su gyara kuskuren da suka yi a wasan da za su fafata a gaba idan sun je buga wasa na biyu da tawagar ƙasar Saliyo a birnin Freetown. Tawagar ƙwallon ƙafa ta Najeriya dai ta karɓi baƙuncin Saliyo a wasan neman shiga gasar cin kofin nahiyar Afirka da suka kara a ranar Juma'a. Wasan da aka tashi da ci 4-4, duk da cewa Najeriya ce ta fara zira ƙwallaye huɗu a raga tun farkon fara wasan. Ɗan wasa Alex Iwobi shine ya fara zira ƙwallo a raga kafin ya zira ta biyu daga baya, sai dai ɗan wasa Victor Osimhen wadda ya ji ciwo a wasan shi ma ya zira tasa ƙwallon.
Kafin daga baya kuma Samuel Chukwueze na ƙungiyar Villarreal ya zira ƙwallo ta huɗu duk kafin a tafi hutun rabin lokaci. Iwobi ya ce tabbas bai ji daɗin yadda sakamakon wasan ya kasance ba, saboda duk wanda ya ji labarin wasan daga farko sannan daga baya ya ji yadda aka ƙarƙare, dole zai yi Allah wadai da ƙoƙarin da suka nuna a fili, amma za su gyara a nan gaba. Wannan ne wasa na 3-3 a cikin rukuni na 12 da tawagogin suka fafata, kuma Super Eagles ce ta ɗaya da maki 6 a teburin, bayan a da ta samu nasara a kan ƙasashen Jamhuriyar Benin da Lesotho. Benin ce ta biyu da maki 3, sai ƙasar Saliyo ta uku mai maki 1, sannan Lesotho wacce ita ma ke da maki 1 kuma ta ƙarshe a teburin. Bugu da ƙari, Super Eagles za ta ziyarci Saliyo a karawa ta hurhuɗu cikin rukuni a ranar 17 ga watan Nuwamba, kuma wasa na biyu da za su gwabza. To wannan labari na wasanni kuma shine ya kawo mu ƙarshen rahotannin namu a daidai wannan lokaci. A madadin dukkanin waɗanda suka tabbatar labaran sun zo kan kwalaban talabijin ɗinku, ni Suleiman Hassan da na tace na karanto muku nake cewa a ci gaba da kasancewa da tashar Unity TV, murya cikin nazari.
Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.